Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu a cikin sauƙi.
Baban ƙarfe, ni na fito zan wuce gun aiki.
Ye?
Zan je gun aiki.
Za ki je wajen aiki. Ina abin karya? Ko ina karikicen da wannan soyayyen dankalin da ƙosan da wannan waye waye din su ne abin karya?
Haba baban ƙarfe. Ga suna a gaban ka kuma me wani abin karya kake so bayan wannan? Kai ne fa ranar na soya maka dankali da kwai kace mun baka so. Sai dai na maka ƙosai da dankali, kuma yanzu na tashi da sassafe na maka zan tafi kuma ka ce mun wannan ne abin karya.
Ba wani shayi, ba wani ci, ba komai. Okay.
Bari na kawo maka shayi. Shi kenan?
Shi kenan. Shi kenan ko? In sha ruwan shayi kawai wannan ba wannan da wannan karikicen ba madara ba wani komai ko? Me mai amfani a ciki? Ba wata madara, ba wani bamfita, ba wani milo, ba wani waye haka ɗebi ruwan shayi.
Dan Allah dan Annabi ka fi san na makara abun aiki.
Ba ruwana ni da aikin ki, aikin ki ba amfani, ba shi da amfani ni a wurina. Ki tsaya ki mun aikin aure kawai.
Shikenan ko?
In zuba da kaina ba?
Ka gani dai na gaji. Dan Allah dan Annabi aikin nan kai ma ka san inda ake yin sa. Shikenan sai na je wajen aiki a makare fi sabilillahi.
Ok, ba ruwana da aikin ki. Ki tsaya ki mun aure nake da ke kawai, ki tsaya ki mun aikin aure. Aikin ki bai a gabana. In kin samu kuɗi ne kike bai kuɗi? Ki tsaya ki mun aiki.
Za ka ci.
Oh, okay. Yayi, fine, fine. Eh, gaskiya ne. Eh. Okay. Fine. Yayi, good. Yes. Yayi daidai. Fine. Good. Na je na yi signing ne.
Ka yi signing? Yanzu lokacin yin signing ne?
Mashin ɗina ne yake ban matsala wallahi.
Kaga tsaya. Tsaya dan Allah. Ina tambayar ka ƙarfe nawa yanzu? Yanzu ne lokacin da ya kamata ka zo wajen aiki? Ko yanzu ne ya kamata ka je kai attending? Tun yaushe nake jiran ka a ofis baka zo ba, har na fita na dawo baka zo ba.
To, wallahi.
Kaga malam. Ba abin da ya dame ni da matsalar mashin ɗinka, ba kuma abin da ya damu kamfani da maganar mashin ɗinka. Mu aiki muka ɗauko ka kamana, kuma shi muke buƙata ka mana, ba maganar mashin ba. Kaga, tunda na lura ka gaji da aikin ko, ka zo mu je ciki, na ɗauki takarda na baka, ka rubuta da hannunka ka bar aiki a wannan kamfanin, sai mu ɗauki wani mu saka a matsayinka.
In kika ma haka ki haƙuri. In kika ma haka zan rasa aiki na. Wallahi tallahi dan Allah ki haƙuri.
Rage daɗe, ki taimaka ki haƙuri. Yanzu ka san da haka? Yanzu ka san da haka?
To ya zan yi?
To bari in gaya ma, idan ragamar gidanka tana hannunka, ni ragaman ofis ina tana hannuna ne.
Haka ne, gaskiya ne.
Nan in ce da aka ɗauki loan aka baku da ku da kai da ƴan uwanka abokanan aiki, kowa ya je ya bayar ana masa abin da ya kamata da shi, yana ciyar da matan shi da ƴaƴan shi, amma kai ka ɗauka ka je ka siyar. Ka biyo ni ofis. Ba za ka zo ba?
To.
Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu a cikin sauƙi.